Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda shirin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk. Wannan gidan TV mai albarka yana tattaunawa da manyan mashahuran 'yan kasuwa, manoma, kiwo, hatsi, fawa, siyasa da ma dai sauran abin da ya shafi harkokin rayuwa. To har yau dai za mu tattauna da ciyaman a wannan gida mai albarka inda suke hada-hadar harkar zoɓo, wato Alhaji Yahaya. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani daga baki.
Ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahaya Muhammad Tukur. Ni ɗan kasuwa ne mai sana'ar zoɓo a nan gida Najeriya. Sunan kamfaninmu Aisla Nigeria Limited.
To har yau dai muna tare da ciyaman. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji a taƙaice cikakken takaitaccen tarihin kafuwar wannan kamfanin da irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan.
Aisla Nigeria Limited yanzu da kafuwarsa dai shekara 7 zuwa 8 kenan. Kuma wannan sana'a mun faro ta ne tun iyaye da kakanni. Kuma mun samu ci gaba alhamdulillah a cikin wannan harka kamar yadda kuka ga warehouse ɗinmu sosai. Tunda harkar nan mun fara tun iyayenmu sun fara, ba su fi kamfanin bai fi mutum 20 ba. Yanzu muna da over ina ga 800 people da suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfani. Mata sun kai 500 a ciki, wanda ya haɗa da tsofaffi da mata waɗanda suke samun kuɗi sosai, kuɗi na shiga a wannan kamfani.
Shin aƙalla wane irin shekaru wannan kamfani ya ɗauka?
Kamar yadda na muke bayani a baya, shi dai da kafa Aisla Nigeria Limited shekara 7 zuwa 8, wanda kuma muna cikin harkar mun fi shekara 25 a cikin harkar nan yanzu.
Iya zoɓo kuke hada-hada ko hada
Muna yin zoɓo, muna yin riɗi, su ne main. Zoɓo shine main business ɗinmu. Da sauran other product optional ne, kamar su riɗi, su waken suya optional muke yin su, amma zoɓo shine ko da yaushe muna cikin harkarsa.
Amma dai ana samu, kuna da su?
Eh, muna so in aka zo ana samu duka, especially riɗi. Riɗi muna yin over 15,000 metric tons a wannan kamfanin.
Daga ina kuke samar da kayan?
Eh, sassa daban-daban, ko ina muna da mutane. Kin ga kamar zoɓo muna da mutane a Jigawa, muna da mutane a Katsina. Dukkan wata kasuwa da take ci da ya shafi Jigawa, Katsina, Bauchi da Kano, don muna da mutane da suke ɗoro mana kaya daga nan duk sati, kowace rana. Kamar ranar Lahadi akwai Gujungu, akwai su Mai Gatar ranar Alhamis, akwai su duk ko ina, kamar riɗi akwai su Jajimaji. Duk muna da kaya daga nan ranar Asabar da Babban Gida, duka muna da kaya da yake zuwa daga nan, muna da mutane a can.
Kamar kwastomominku da kuke dealing da su a Najeriya suke ko kuma outside Nigeria?
Ai gaskiya mu kayan mu muna turawa ne waje direct. Muna turawa a America, muna turawa Mexico, amma market ɗin mu tafi a Mexico. Tunda a shekara muna tura sama da mota 150, 200 na zoɓo rodo zuwa Mexico. Sannan na'am.
Kamar yadda ka faɗa, kuna da aƙalla mutane al'umma da suke ƙarƙashin kamfanin nan mutum har 800.
Na'am.
To duk da dai gudunmuwa a bayyane take, ya kake ganin a ce gwamnati da mahukunta za su shigo su duba ire-iren ku da kuke jagorancin mutane da yawa a ƙarƙashin ku? Shin kana ganin abin zai fi haka?
Eh, gwamnati tana iya ƙoƙarinta, especially daga local market, tunda a lokacin da aka sami issue na rufe, an rufe Mexico ta dakatar da Najeriya kai zoɓo rodo, to gwamnatin Jigawa ta yi ƙoƙari lokacin mai girma gwamna Badaru. Gwamnati ta yi ƙoƙari sosai, sun shiga sun fita. Akwai shugaban ciyaman na exporter ma, Tunji Lawal, su ma duk sun yi ƙoƙari, sun shiga, sun je Mexico, sun je Abuja da NEPC, Nigerian Export Promotion Council, duk sun yi ƙoƙari gurin daidaita wannan harkar ta dawo yadda take, da Nigerian Quarantine su ma Dr. Vincent, duk sun yi ƙoƙarin su na ganin cewa an saita harkar. Yanzu in akwai abin da muke so gwamnati ta shigo ta yi mana shine, yawanci mukan sami issue na su Mexico suna ba da limitation na time of shipment. Yawanci za su ce wata 6, wata 7 za a kai kaya. To wani abin sai ke kawo congestion na kaya a nan, kaya ke karyewa a ƙasa. To muna buƙatar gwamnati da za ta shigo ta hanyar ko ambassador ne, muna so a mana warehouse wanda za mu ke sauke kayan mu a Mexico idan mun kai. Wannan zai taimaka wurin kayan ya daina karyewa a nan, saboda duk wanda yake harkar zoɓo ya san akwai matsalar karyewar farashi na wani lokaci. Kaya yana 1,200 da 300, sai ki ga ya dawo 500, 600. Kuma yakan faru ne wani lokacin idan an kulle wannan hanyar da ake kaiwa. To da za gwamnati za ta shigo ta mana wannan hanyar, duk yawan kayan ka za ka kai can ka tara a warehouse a can, mu shiga cikin kasuwar can muke sayarwa locally kamar yadda muke siya locally a nan, can ma muke distributing kamar yadda su ma nan suna shigowa. In aka ce season ya fara, sukan shigo hannun local market su nemi kaya. To mu a ce muna iya zuwa mu kasa kayan mu a can kamar yadda suke kasawa. Shine abin da muke so gwamnati ta mana supporting na yadda za mu mallaki, ko gwamnati ta mana warehouse a can muke biyan haya.
Idan mun kai kayan namu can, tunda za mu iya clearance, mu ɗora, mu shipping, mu kai, mu shigar da shi can. To inda zaka sauke kayan, wani lokacin sai kana da rijista, sai kana da kaza. To duk bamu da wa'innan. Muke roƙon gwamnati ta shigo idan za ta iya mana wannan ta hanyar ambassador, ya zama in mun kai kayan mu can za mu sauke a can.
Ranka ya daɗe, kowane kira kake da shi ga al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin ku da ma kuma wanda yake sha'awar shiga wannan kasuwanci?
Al'ummar mu dai, abin da zan gaya mata wanda muke harka kowa ya sani shine mu riƙe gaskiya. Yawancin abin da ke samu ci baya a cikin sabgan mu, cikin wannan sana'a tamu, shine rashin gaskiya. Mafi akasari mutane zaka ga suna ta algus, wani ya ɗauko tsohon kaya da sabon kaya a haɗa, wani ya ɗauko kaya mai sanyi ya tura a tsakiya, sai ga kamfani ana bata wannan kayan ta karye. To in ba wannan gaskiyar, to shine da yake kawo shi mai wanda ya cutan ya karye, kamfanin da aka cuta ta karye, duka a zo harkar ta zo ba daɗi gaba ɗaya. Wani wanda yake so ya investing a waje ma, in ya ji an ce kamfanonuwa na rushewa, to shi ma dole ba zai yi interest ya zo ba. Kuma duk wannan algus ɗin shi yake kawo wannan abin. Shi yasa nake kira ga mutanen mu da cewa su ji tsoron Allah, kuma meye su yi gaskiya. Shi arziki na Allah ne, ba algus ba ne zai baka kuɗi. Allah ne ke kai. Kawai ka riƙe gaskiya a kasuwa, to sai Allah ya buɗe ma hanyoyin arziki ta inda baka tunani. Mutanen kuma da suke so su shiga harkar zoɓo, ina kira ga al'umma sosai su shiga harkar nan, domin harka ce da ake samu, harka ce mai kyau wacce idan insha Allah za ta rufa maka asiri sosai. Harka ce da take da albarka. Albarkar da ke cikin harkar nan zaki mamakin ta, dan daga mata har maza, harkar tun daga ƙauye harkar ake cin abinci, saboda mata ne yawanci suke girbewa, su yayyanka, su ɓare, ya bushe. Bayan ya bushe, a nan suna samun kuɗi. Za ki ga in suka je kasuwannin ƙauye aka nuna miki hajjiyoyin da sun je hajji, sun je kaza, suna biya ma 'ya'yansu makaranta mata. Kuma duk da wannan harkar zaki mamaki. A nan ma kamfanonuwa akwai suppliers ɗin da duk mata ne, akwai distributors ɗin da duk mata ne, duk haka suke zuwa kuma sun yi arziki, Allah ya rufa masa asiri. Kafin ki zo maza, tunda maza sun fi jajircewa su ma, harka ce dai mai kyau. Muna addu'a Allah ya sa. Kuma especially mutanenmu muna so su waye, su rinƙa shan wannan zoɓo. Mutanenmu su rinƙa shan shi, saboda Turawa in kika ji kuɗin da suke kashewa na yanda ake fitar da zoɓon nan, za ki sha mamaki. Mutanenmu ya kamata su waye su, domin zoɓo yana da alfanu. Na farko, zai saukan maka da hawan jininka, zai idan kana siga ma yana wannan stabilizing sugar, ba za ta yi high ba, especially da safe in ka tashi kafin ka karya ka sha zoɓo. Haka kafin kai bacci ya zama zoɓo ne abin da za ka sha na ƙarshe. Mutanen abin da muke ta addu'a kenan, mu daina ma fitar da shi din, mutanen mu su gane alfanun su. Wayannan ƙasashen da muke kaiwa sha suke. Kuma a Najeriya yanzu muna fitar da over, last year an fitar da kusan 3500 containers na zoɓo. Wannan quantity ne mai yawa. In kika ɗauki value ɗin kuɗin, kuɗi ne mai yawa. To me yasa wa'innan Turawan har America suke zuwa nan da kansu su karɓi kayan? To alamu ne na cewa wannan kayan yana da muhimmanci sosai, yana da alfanu a jikin ɗan adam. Kuma yanda suke shan shi, ba wai iya production suke ba, akwai wanda suke yin abubuwan dayin na medicine, na magani da ana yi da shi, amma masu sha sun fi yawa. Tunda ni na je Turai, na je Mexico, na ga yawanci za ki ga in zai sha, mutum zai sha ruwa haka na jarka, yakan ɗauki fulawa guda uku, guda huɗu na zoɓo ya jefa a ciki, yana tuƙa motan shi yana sha. To kin ga wannan ko yana da alfanu sosai. Na'am.
Shin akwai hanyoyin da zai bi don samun
Eh, akwai hanyoyi da dama. Akwai yana nan Aisla Nigeria Limited, 8 km Hadejia Road, Tokarawa.
Mu ta kawo ƙarshe da Alhaji Yahaya mai kamfanin Aisla Nigeria Limited da ke Hadejia Road, 8 km.